Masu kallo da sauraron tashar New Africa TV, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda shirin yana zuwa muku ne daga nan tashar New Africa TV Hausa daga babban birnin Sudan, wato Khartoum kenan. A yau za mu tattauna a cikin shirin namu, zangon farko akwai Babu Maraya Sai Rago, sai kuma zango na biyu muna da matasa. Tare da ni akwai abokiyar aikina
Fatima Sani Madugu sunana, kuma tare za mu gabatar muku da shirye-shiryenmu kamar yadda muka saba. Barkanmu da safiya, da fatan kun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A yau muna tare da babban baƙo kuma babban ɗan kasuwa, gashi ɗan jarida, kuma sannan mazauni ne a ƙasa na Sudan. Yau tare da shi za mu tattauna akan waɗannan batu.
To, kamun mu gayyato Fatima, kamun mu gayyato a babban bakon namu, bari mu je wato a sha ruwa kamun a dawo. To masu sauraro, ku kasance da
kallon yadda shirin namu na yau zai kasance.
Matasa, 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 iye. Arewawa kun zarce gasa, zaman kashe wando ba halal ba, iye. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida ba, iye. Samari, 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 iye. Samari, samari, samari. Da sunan Allah mai kashewa, Allah mai yarda so, Allah san bai gaza ba. Arewawa kun zarce gaba, a kun zarce wasa, a ba kan bama ba. Ƙasar Hausa a mun kece raini, mun zarce gasa, a ba ribata ba. Mu muke noma gyaɗa tun a baya, a salsala ta azurta ƙasa ba mu zamba. Mu muke noman riɗi da kaɗa, audugar tufafi ba wai alfahar ba. Samari nahiyar Arewa, ina kira zaman banza bai kyau da mu ba. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida ba, iye. Tun kafin zauko da Turawa, muna da sana'a da karatu ba ƙahar ba. Muna da karatunmu na allo, muna da rubutu na ajami ba.
To masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kun shakata da wannan fefa. Kamar yadda muka alkawarta muku cewa yau muna tare da baƙonmu mai suna Malam Mujahid Aliyu, wanda yake zaune a cikin wannan ƙasa ta Sudan, a babban birnin Sudan, wato Khartoum. Malam Mujahid, barka da shigowa.
Barkan ku dai.
To Malam Mujahid dai, kamar yadda Fatima ta ce, a ɗan kasuwa ne kuma ɗan jarida, kuma dai a nan Sudan yake da zama. Farko dai, Malam Mujahid, muna maka barka da shigowa.
Barkan ku dai, Malam Idris.
Za mu tattauna ne akan wato ƙananan sana'o'i. Farko, menene ƙananan sana'o'i, Malam Mujahid?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Da farko dai, idan an ce ƙananan sana'o'i, wanda a Turanci akan ce musu small scale business enterprises, ko kuma idan da a haɗa jam'in abun gaba ɗaya akan ce musu sole proprietorship business enterprises. Abin da ake nufi da wannan Shine ƙaramin sana'a wanda da ka samu mutum ɗaya ne yake gudanar da ita, ko kuma sana'a ce wanda asalinta daga mutum ɗaya ne ake yi har ya samu wasu a ƙarƙashinsa. Misali, mutum ne da zai buɗe shago a cikin anguwa, ko kuma mutum ya buɗe kamar irin wurin chambers haka na lawyers da aka samu, shi ma asali mutum ɗaya ne dai buɗe shi.
Kenan chamber, buɗe chamber, ofishi na gudanar da wasu ayyuka zai shiga
Yawwa, dukkan wani abun da zai shafi gudanar da harkoki na yau da kullum da a samu saye da sayarwa ko kuma shiga da fita na kuɗi, imma a samu canji a kan sayan kaya, imma a samu canji a kan sayan dama, imma a samu canji a kan sayan wani aiki, ka gane, dukkan wannan in dai mutum ɗaya ne dai buɗe shi kuma dai fara shi ne da kaɗan kaɗan har ya haɓaka, wannan ana kiransa ƙananan sana'a, ko kuma ana kan ce masa a turance small scale business enterprises.
To Malam Mujahid, kamar ita wannan ƙananan sana'o'i, menene fa'idansu?
Wallahi ƙananan sana'o'i suna da fa'idodi da yawa wanda ba da ma su irgu ba, domin kamar mu yanzu a Afirka, ba ma Najeriya kawai ba, a duk Afirka gaba ɗaya, business da aka fi running, aka fi gudanar da shi shine kasuwancin da ake gudanarwa shine ƙananan sana'o'i, shine wannan sole proprietorship ne.
Kasuwanci.
To kamar su ƙananan sana'o'in, ko za ka iya ba mu misalin kamar ko guda biyar ne?
Na. Ai shine na ce miki suna da yawa, domin su asali business organization an kasa su kashi uku. Akwai public limited company, akwai private limited company, sai kuma sole proprietorship ɗin. Shi public limited company da aka samu, wannan na gwamnati ne take gudanar da business ɗin, amma abin da take nema a ciki ba burin ta samu riba ba. Asalin main motive na wannan business din shine to provide social service to the public, a samu asalin abin da al'umma suke buƙata cikin sauƙi. Yanzu misali wutar lantarki da aka samu na gwamnati ne, amma gwamnati ba ta gudanar da wannan al'amarin wutan a matsayin wani kasuwanci wanda za ta samu riba.
Kawai dai
Yawwa, kaga that's public limited company. Sai kuma shi private organization, shi kuma kaman bankuna.
Eh, bankuna, eh.
Kaman bankuna, kaga wannan Ba gwamnati a ciki.
Ba gwamnati. Sai dai a suna
Sun buɗe shi ne domin su samu riba na kansu. To na ukun shi ne ya fi kowanne yawa Afirka, shine sole proprietorship.
Wannan ƙananan sana'o'i.
Na ƙananan sana'o'i. Shago ne mutum ya buɗe a anguwa ko a kasuwa, sole proprietorship ne. Wurin walda ne ka buɗe, sole proprietorship ne. Wurin kayan miya ne kike sayarwa, sole proprietorship ne. Wurin mai goro ne yake sayarwa, sole proprietorship ne. Mai shagon yaduna, sole proprietorship ne. In dai ba kai kake haɗa kayan a kamfani ka kawo ba, muddin kai da ka buɗe shago ka sayar da su directly to the consumers, to sunan ka sole proprietorship, ma dama wannan abun yana nan a small scale quantities, wato ba bai haɓaka ya kai kamfani ba. Bayan haka kuma wannan abun decision, duk wani doka kai kake yi, sannan duk wani asara kai kake ɗauka. Yanzu kaga kamar public limited da nake gaya ma da private organization, in an yi asara ba mai kamfani ne zai ɗauka ba, duk shareholders za su Yawa, za su zama responsible akan wannan asaran da aka ɗauka.
Hannayen jari kenan.
Amma shi sole proprietorship, in an ci riba kai kaɗai, in an karye ma kai kaɗai. Saboda haka misalansu suna da yawa, saboda Afirka babu kasuwancin da ya kai su yawa a halin yanzu. Kusan tun da aka fara ma gudanar da bayan yancin mulkin mallaka har ila yau, wannan harkokin da dukanmu dai 'yan Najeriya ne da ku, kuma ku kanku shaidu ne akan dai wannan business ɗin ya fi kowanne yawa cikin al'umma. Don a anguwa za ka iya samun shaguna 10, 15, a kasuwa ma haka, ba iyaka. In ka irga shaguna da suke cikin gari da kamfanonuwa, ina ganin shaguna sun ninga kamfanonuwa ba adadi.
Sun ninka ƙwarai da gaske.
To kamar ka yi bayani akan cewa idan mutum ya faɗi shi ne, idan kuma ya ci riba duka nashi ne.
Shi ne. Na'am.
To kamar kana ganin faɗuwan tafiya ko kuma an fi samun riba?
Eh to, ai shi kasuwa ya danganta, domin da farko idan Da aka yi kasuwanci, kamar yanzu za ki buɗe kamfani, akwai abun da ake kiransa industry and industrialization. Shi industry shine ka gina kamfanin, shi kuma industrialization shine a ina za ka yi kamfanin, wani irin wuri ya kamata ka yi, in na a nan garin, mai 'yan garin suke buƙata. To haka nan shi ma sole proprietorship din, duk wanda kika ga ya zo ya buɗe shagon provision a nan anguwan, ya yi iya tunaninsa, ya ga cewa ana bukatan provision a wannan wurin. Saboda haka fatan da za mu masa shine zai samu me? Zai samu riba insha Allah. Duk da dai akan iya samun akasin haka, domin abin da ake kiran business a wurin malaman economics, sunan business is a risk.
Risk gaskiya.
Yawwa, risk ne.
Kamar yadda kuka samu shi suna.
Yawwa. Yawwa.
Abu ne mai hatsari ƙwarai.
Yawwa, shi business kawai risk ne. In dai da ka cire kuɗinka ka fidda shi, me yasa ya zama risk? Yanzu kaddara da ki buɗe shago, ko da ka buɗe shago, Malam Idris, da ka fara gudanar da wasu al'amura na kasuwanci. Abin da za ka fara yi wa shagon nan, akwai abin da ake kiransa fixed cost, akwai abin da ake kiransa variable cost. Shi wannan fixed cost da za ka buɗe shago da shi, na ɗaya za ka sayi fili. Da ka sayi fili, riban da ka samu?
Ko ka kama
Baka samu komai ba, ko ka kama haya. Baka ma fara ba fa, amma ka kama haya.
Ka kama.
Da ka iya yin furnitures. Wannan business din baka san ta da ta yi ko ba ta yi ba, amma kana furnitures, da ka je ka siyo kayan da za ka sa a shagon ba tare da ka san da a saya ko ba da a saya ba. Duka wannan is the matter of risk.
Okay, to.
Don haka a kasuwanci, kowane kasuwanci a duniya, musamman ma small scale business da masu manyan business din na kamfanonuwa da kome, akan ɗauki shekaran farko ba a tunanin riba.
Sai dai
Sai dai a duba standardization na abun, zai tafi ko ba zai tafi ba.
Eh, haka ne.
Har ka yi ta lissafin ka, kana analysis, kana analysis.
Kamar yadda wasu in suka buɗe sana'a zaka ga ba ta riba suke ba, za su zo su karyar da kayan ko kuma suna siyarwa a yanda suka saro saboda su kama customers.
Eh to, gaskiya gaskiya duk wanda zai haka a business, ba wai business din yake yi ba. Domin shi business, the main motive of the business shine riban. Gaskiya.
Riba, Gaskiya kam.
Duk wanda kika ga ya zo, ina jin akwai magana Hausawa ai, ana zuwa kasuwa me don riba ko?
Dan riba ƙwarai.
Yawa, duk wanda kika ga ya buɗe shago, tsakani da Allah riba yake nema, ko da zai karyar da wani kaya bai samu riba ba, Domin ya attracting customers ɗin shi.
Zai samu abu.
To a wani abun sai ya samu riba.
Samu ƙwarai da gaske.
Idan kuma ba don riba yake ba, to wannan ba za mu kira shi ma business ba, don ita business an gina ta ne.
Fatima tana nufin wato za ka yi business don hangen nesa, kana ga wannan shekarar ko baka samu ba a yi dai hasara, amma za ka mai da hasara ka wataƙila wata shekarar, ko ban san dai haka ke.
Gaskiya dai irin wannan tunanin dai, duk da dai dukan mu ɗalibai ne na ilimi, amma dai ba mu kawo gare shi ba. Amma iya abin da muka sani yanzu, in dai kaga an yi business, to ko riba ne ko asara.
To Malam Mujahid, wannan ya kai mu ga wata tambaya, shine irin ƙananan sana'o'i, wani irin gudunmawa suke bayarwa wa tattalin arziki na shi mutum kansa kuma ga ƙasa misali gaba?
Wato alal haƙiƙa wayannan ƙananan sana'o'i suna da matukan amfani a cikin al'umma. Sukan taimaki mutanen anguwa, sukan taimaki su karan kansu masu kasuwancin, Sannan sukan taimaki gwamnati.
Unguwa, kasuwancin. Ta wani ɓangare gwamnati?
Sukan taimaki gwamnati ta ina? Sukan rage me?
Zaman banza.
Zaman banza. Yanzu yawanci wani da ke ganin a gida, wani wankin mota yake, wani a caɓa yake, amma ɗan wannan abin da yake samu a caɓan ya saitar da tunanin sauri ɗaya akan yin munanan abubuwa.
Haka ne.
Domin yanzu duk wani abin da ke kawo munanan al'amura da miyagun matasa a cikin al'umma, wallahi abu na farko shine talauci da rashin aiki.
Ƙwarai da gaske.
Domin in dai mutum na da aikin yi, yana samun wani abu komin kashinsa, imma a gwamnati ne, imma a kasuwanci ne, imma sana'a yake yi na ƙarfi ya samu, to da aka ga wannan mutumin burinsa ya gyara rayuwan shi na gaba.
Haka ne ƙwarai.
Saboda haka tana da matukan amfani ta kowane fuska. Tana samar da aikin yi na ɗaya, takan sa mutum ya nitsu ya daidaita rayuwansa, takan wanke wa mutum tunani ya zama mutum yana tunani mai kyau. Domin me? Da ta gina asalin mutum. A gane, za a samu standard of living, wanda da wani za ka gan shi je kana yi ka, amma daga ya dan fara saiti, yana dan sana'a, yana samun wani abu, Shi da kanshi za ka ga ya canza.
Ƙwarai da gaske.
In da calikanci yake ku zolaye shi ya dariya, za ka ga in ka masa wannan zolayar.
Kamar yadda Hausawa suka ce, da rarrafe aka yi.
Yawwa, da rarrabe akan tashi, domin shi aslan tun farko shi wannan small scale business enterprises din ya gini ne akan kasuwanci, wanda wani ma da ka ga ya buɗe shagon ne da abubuwa biyu su zamo uku, su zamo huɗu, Har Allah ya ɗaukaka shi kai ƙarshe har ka gama ya fita ma a sole proprietorship din, ya buɗe organization, ka gan shi da kamfani.
su ƙaru. Sannan Ban
Akwai 'yan kasuwa da yawa wanda duk ka ji tarihinsu za ka ga daga haka suka fara.
Ƙwarai da gaske. Ban katse numfashin ka ba, kayan maganan gwamnati za ta amfana da dai da ba wannan sana'o'in, alhakin gwamnati ne ta samar musu aiki, sannan wani lokaci a samar musu kaza, amma kuma da yake akwai wannan sana'o'in, kaga sun ɗauke gwamnati sannan kuma akwai menene za mu ce haraji watakila.
Sannan in ka lura Akwai haraji da gwamnati take karɓa da gare su.
Ana karɓar haraji.
Kuma akwai abu da ya kamata mutane su lura da shi. Yanzu in ka lura da adadin matasa da muke da su a ƙasa, gaskiya gwamnati ba ta da wurin da za ta iya sama musu aiki gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, wuraren da gwamnatin take da su vacant ɗin da za a iya ɗeban aikin ya fi ƙarfin adadin wannan unemployed ɗin da ake da su. Me yasa? Saboda yanzu in ka lura, a kullum graduate ɗin ƙaruwa suke yi. Ita ma su kuma ma'aikatan kullum kamar abun ma daɗa matsuwa yake yi ne, sai ka rasa gane kan abun.
Kowa dai a samu dai a ɗan samu.
Yawwa, saboda haka kowa ya kamata ya zama mutum mai riko da kanshi. In ka buga nan bai yi ba, sai ka koma ta can ka buga.
Haka ne, ƙwarai.
Kuma shi kasuwancin nan akwai albarka a ciki sosai sosai.
Haka ne.
Allah ya riga ya sa mashi albarka. Gwamnati takan samu fa'idodin haraji, kuma takan samu sauƙin gudanar da al'amura, domin a ce yanzu haka na samu abin da dan ci da dan tufatar da kaina na wata 3, wannan nauyin da na ɗauke wa gwamnati sauƙi ne fa ga gwamnati. Saboda me? Da ban da wannan hanyar samu, ƙarshe yanzu ina hangen shugabanni, ina zagin su, ina ce azzalumai ne, sun hana mu aikin yi, sun mana kaza da kaza. Amma wannan ɗan sana'an nawa ya ga ta sa na fita ma daga harkan su. Ni yanzu ina damuwa na, buri na Allah ya taimake ni, hadafi na kaza ne, ina so na yi kaza, ko na yi aure, ko na gina gida, ko ne wani abu daban. Sai ka ga hankalinka ya tafi wani wuri daban, ka fita harkan wasu abu nan. To gwamnati ta samu hutu da wannan abubuwan akan a ce kowane matashi ya tsaya yana kallon gwamnati, yana jiran ta bashi aiki ko kuma ta taimaka mashi.
Eh, ƙwarai da gaske. Ina son wato tambaya, akwai kamfanoni wanda za ga su kamfani na kasuwanci ne, misali suna kawo kaya daga waje kuma su saida su. Amma kuma akwai kuma da su ayyuka suke, misali a ce service, misali kamar a ce ka buɗe waje haka kana sama wa mutane visa da sauransu. Su waɗannan duka za su shiga cikin wato kamar yadda ka faɗa small scale business ke faɗa?
Eh, dukkan su za su shiga, amma ban da kamfanoni da da ce sun kawo kaya daga waje.
To yawwa.
Domin duk kamfanin da kaga tana importing kaya daga ƙasar waje zuwa wani ƙasa, to wannan al'amarinta ba ƙarami ba ne. Saboda me? Ita harkokin da take yi da iya calculating nasa economic cycle na ƙasa, domin sun ƙunshi GNP, sun ƙunshi kuma GDP. Ko ba gaskiya ba? Abin da ake ce ma GNP shine gross national product. Duk wani business activities da 'yan ƙasa suke yi, da wanda suke yi a cikin ƙasan, da wanda 'yan ƙasan suke yi a wani ƙasa, dukkan wannan akan ce masa GNP. Shi kuma GDP, dukkan wani business activity da ake yi a cikin ƙasa, da wanda ɗan ƙasan yake yi da wanda ɗan wani ƙasa yake yi, sunan shi GDP.
To Malam Mujahid, ka ɗauko bayani, amma za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo ka ci gaba da yi mana wannan bayani mai ƙayatarwa.
Insha Allah, insha
Malama Fatima. To masu kallo da sauraron tashar New Africa TV, za mu je hutun lokaci, ku kasance da tashar New Africa TV.
Kayan yara gumi na nake ci. Kayan yara gumi na nake ci. Kaji kalan gona ya canza faɗi Gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
In dai na ɗauki ya ganga ta kana na ɗauki ɗan amshi na, kai kana roƙa na na zan ya sha mammalo gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Masu zowa ofis koye ofis, masu zowa gona koye gona, lebura kan hanya koye aiki, a yau kowane gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Idan dai ka ga mutum bisa mota, kana ga sutura kyakkyawa, yana yin yanga yana yin toroko, na tabbata gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Sai an sha wuya kan sha daɗi, kayan yara gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Sai an sha wuya akan sha daɗi, kayan yara gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Gama da zamani na ƙauyenmu, a ƙarni ke yawo na, yanzan hanna hau doki, na hau keke ina bisa babur, yanzu gani akan motoci, na tabbata gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Kuma kowa ya miƙe dangi, ku tattali ku nemi na kan ku gama kowane gumi ne yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shata Alhaji ɗan Katsinawa, yau ya zo Legas ya zauna, amma hakkin shi ya zo nema, kayan yara gumi na nake ce.
Kayan yara gumi na nake ci.
A ni ma dodo gumi.
Yau masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin wannan shiri yadda muke gabatar muku da shi. Kada ku manta, har kullum za ku iya bibiyan shirye-shiryen wannan tasha ta kafofin sada zumunta na zamani irin su Facebook, YouTube, Twitter har ma da Instagram. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam Mujahid, kamar matasan da suke so su samu irin wannan ƙananan sana'o'i haka kuma ba su da jarin da za su fara, me ya kamata su yi?
Wato kira da za mu yi ga matasa akan yadda mutum zai fara sana'a, gaskiya abun jari yana da matuƙar amfani a sana'a, amma gaskiya ba shi ne ƙashin bayan sana'a ba. A farko ya kamata duk wanda yake da niyan kasuwanci, bayan ya tsara yadda zai yi kasuwancin nashi, in dai ya tsara yadda zai yi, ya fuskanci kuma za a samu alkhairi a wannan kasuwancin, to ya fito ya fara ko da me yake da shi. Domin ina ganin wanda ya san bai da jari mai yawa ba zai ce zai fara business kamar yadda ya ga su wani suna yi shi ma ya zama kamar su ba, ko ba gaskiya ba. Zai fito ne ya fara da iya abin da Allah ya hore masa, a hankali a hankali, ana yi ana yi. In dai abin akwai nasara, to insha Allahu da ke ga in dai ya yi haƙuri. Kuma yadda na gaya muku, duk wani business kamar risk ne, ko ba gaskiya ba? To in dai ya yi haƙuri a hankali a hankali, sai ki ga wata rana sai labari. Saboda akwai wanda da yawa da haka suka fara kuma Allah ya ɗaukaka su. Akwai wanda sun fara business da kuɗin da bai wuce 5,000 ba, wasu bai wuce 10,000 ba, amma yanzu ana jinsa a ƙasan baki ɗaya.
Ƙwarai.
Kin ga wannan duk me ya kawo haka? Ka sa wa ranka da ka yi, kana jin kuma za ka yi, kawai ka fito ka yi, ka samu zil da ƙarfin zuciya da ƙarfin niyya, kawai ka fito ka yi abin da kake ganin dai da ka yi nasara a ciki, insha Allah Allah zai
Da kuma
To misali Malam Mujahid, na a matashi ya fara kasuwanci misali, kuma ana samun nasarori cikin wannan kasuwancin.
taimake ka. Na'am.
Shi menene zai ban misali zai sa wato mutum ya ci gaba da samun nasarorin nan wato a cikin wannan kasuwancin?
Kaman wani irin nasara na riba ko kuma ya maintaining customers ɗinsa?
Misali, yawwa, to menene abubuwan da misali ana cin nasara, abubuwan da kuma suke kawo rashin cin nasara cikin kasuwanci misali?
Eh, to akwai abubuwa gaskiya da suke kawo rashin nasara a kasuwanci wanda suke kawo asara.
Mm. Eh, yawwa.
Suna da yawa kuma suna nan ta fiskoki da dama.
Mm.
Akwai ta fuskan addini, Akwai kuma ta fuskan ita kanta kasuwancin, ko ba gaskiya ba?
Mm.
Yanzu in mun kalli ta fuskan addini da ta fuskan kasuwanci, akwai abin da ya yi ya haɗa guda biyu, yana fuskan addini kuma yana fuskan kasuwanci. Domin akwai abin da a business commerce suke, a business law suke ce masa individual activity da kuma business activity. To shi business activity, in dai an ce wannan abun business activity ne, to ana buƙatan a samu abubuwa guda uku in dai fa business activity ne. Abu na farko shine sai an samu trust, aminci.
Yarda kenan, aminci.
Yawwa, yadda da aminci. Dole sai an samu yadda da aminci da gaskiya tsakanin mai saye da mai sayarwa. Dole sai an samu wannan. Abu na biyu kuma, dole sai an samu riba. In dai kasuwancin ne, dole sai an samu riba. Abu na uku kuma, dole sai an samu mai fa'idantuwa. Fa'idantuwan nan, imani ka saya a wuri na, na fa'idantu da riba, kai ka fa'idantu da abin da na baka, ko kuma aiki na ma ka biya ni, ka fa'idantu da aiki, na fa'idantu da
Ni kuma na fa'idantu da riba.
Ƙwarai da gaske.
abin da ka ban. Ba in ba haka ba kuwa, duk wani abin da bai ƙunshi wa'annan abu uku ba, to ba a kiran shi business activity. Yanzu da wani case zai haɗa ku akan wani kasuwanci ko wani abu na daban, abun da alkali zai fara dubawa akan wannan abun, akwai riba a ciki, akwai wanda zai benefiting daga wani a ciki, sannan akwai aminci a ciki. In dai akwai, to wannan abun ya zamo kasuwanci ko da tsakanin ɗa da uba ne.
Gaskiya. To,
Sannan kaga kamar shi aminci da gaskiya abu ne da musulunci ta koyar mana.
ƙwarai da gaske ta koyar mana.
Sannan ana buƙatar ɗan kasuwa ya zamo very accessible haka, ya zamana yana da discount, ka gane, yana da sauƙin al'amura.
Sauƙin al'amura kenan, sauwaƙe kaya.
Yawwa, wani ma a ce yana kyautatawa masu saya a wurin shi, ta yanda wanda yake saya a wurinka in ya je wani wuri ya ji baya jin daɗi wurin kyakkyawan magana wurin wannan.
Gaskiya. Baya daɗi haka ne.
Kaga wannan abun shi ma ya shafi kasuwanci, ya shafi addini.
Kana nufin wato kyakkyawar wato mu'amala kenan.
Kyakkyawan mu'amala yana da tasiri, domin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ya ce rahimallahu abdan samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara.
Ƙwarai da gaske yana tasiri. Zashtara, eh.
Allah ya ji ƙayyin mutumin da yake da sauƙin al'amari idan zai sayar, kuma yake da sauƙin al'amari idan zai saya. Ma'ana hadisin kenan me? Kai da ka zo saya ka tafi kana farin ciki, shi da ka saya a wurinsa ka tafi ka bar shi cikin farin ciki, ko ba gaskiya ba?
A wajen ka bashi da cikin farin ciki, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Kaga wannan abu ne shi ma yana abun nan a kasuwanci sosai.
Eh.
Sannan abun da ya shafi zallan da ke kawo ci gaba a kasuwanci zalla wanda bai da alaƙa da addini, kaga kaman akwai talle, advertisement, ka tallata nan, ka tallata nan, ka tallata nan, wannan yana da matuƙan tasiri a kasuwanci.
Eh. Eh. Eh, ƙwarai da gaske.
Talle don abu ne mai mahimmanci.
Eh.
Hatta irin logo da ka gani na business ɗin nan, in ka samu abun da ya dace ka yi shi mai kyau, in hoto ne ka zana shi mai kyau, in sunan, hatta sunan business name da ka gan shi yana tasiri wurin ci gaban kasuwanci.
Kasa. Ƙwarai da gaske. Eh. Ƙwarai da gaske, eh.
Da aka ga kowa in zai buɗe shagonsa ya ka ga ya yi ƙoƙari ya sa suna mai daɗi ko kuma suna mai kyau, domin shi ma yana da tasiri. Wani kawai sunan ne zai burge shi ya zo ya sayi kaya.
Gaskiya ne.
Wani kuma business abun nan logo na business ɗin shine kawai zai burge shi ya zo ya sayi kaya.
To haka ne. Malam Mujahid, ɗazu kafin mu je hutun rabin lokaci ka yi magana kan, ka fara bayani kan wato GDP da kuma GNP.
Na.
GNP.
Na.
Muna son ka ƙara mana bayani menene waɗannan abubuwan wato,
Kusan ɗazu na ɗan yi bayanin a taƙaice.
eh, a taƙaice yauwa.
Abin da ake kira GNP a turance shine Gross National Product.
GNP. To.
In an ce Gross National Product, shine ana buƙatan is the total amount of goods and services.
Haɓaka.
Ka gane, abubuwa dai na kaya na shige da shi da sayarwa wanda aka tara su a ƙasa da kuɗinsu da kayan da me wanda 'yan ƙasa suke yi.
A ƙasa kenan. Kaman haɓaka.
'Yan ƙasan nan zaunannin ƙasa ne ko suna wani ƙasa a zaune.
Eh.
Misali, mu ɗauki misali da Najeriya. A ce dukkanmu 'yan Najeriya ne, muna kasuwanci a Najeriya, muna kasuwanci a wani ƙasa.
Eh.
To da kasuwancin da muke yi a Najeriya da kasuwancin da muke a wani ƙasa, duk wannan akan Measuring ɗinsu a economic na Najeriya a matsayin mai GNP, saboda mai arzikin 'yan ƙasa ne.
Ƙasa ne.
Ko da a Amerika suke ko China ko Ingila, dole da a dinga measuring nasu a economy na Najeriya domin arziki ne na 'yan Najeriya. Wannan shine GNP.
GDP fa shi?
Yana da tasiri shi ma a economy sosai GNP, domin akan auna arzikin ƙasa da shi, amma bai kai GDP ba. Shi kuma GDP shine gross domestic product, shine wannan activities din na kasuwanci da ake yi, hada-hada kenan don ce da Hausa ko?
Eh, ƙwarai.
Yawa, hada-hadan kasuwanci din da ake a cikin ƙasa, regardless da nationality na mutum. Duk wanda ya zo Najeriya yake kasuwanci, da ɗan Indiya da ɗan China da ɗan Amerika da kowa.
Masu sa hannun jari ke.
Yawwa, da masu sa hannun jari da wanda kasuwancin tsakanin Najeriya ne da ƙasan shi, inda a Najeriya ake yi, to wannan ana measuring nashi a cikin mai GDP, gross national product. Sannan shi wannan GDP din da shi ake auna tattalin arzikin ƙasa. Saboda me? Ai wanda 'yan ƙasa suka fita suke a wani ƙasa can, GDP ne na can ƙasan.
GDP ne.
Amma dai GNP ne namu, arzikinmu ne na ƙasan, amma dai yana ƙarfafa arzikin wancan ƙasan ko.
Eh, haka ne.
To mu ma duk wanda suka zo ƙasanmu, idan damu measuring economic ɗinmu, ƙarfinta da tasirinta, da mu haɗa da nasu, saboda duk hada-hadan da hurɗan a cikin ƙasanmu ake yi.
To Malam Mujahid, ka yi magana akan wato kamar masu sa hannun jari a ƙasa misali. Shi menene yake jawo hankalin masu sa hannun jari su zo su zuba wato hannun jari a ƙasa misali? Me ake buƙata kamun a jawo hankalin su?
Wallahi abun da ke kawo hankalin masu hannun jari su sa hannu a ƙasa yana da yawa. Sai dai abu mai mahimmanci a ciki shine economic system na ƙasa.
System na ƙasa.
Yawa, domin akwai ƙasashe kaman akwai wani system da ake kiran shi a economy, akan ce close and open economy. Akwai ƙasan da ta buɗe ƙasanta, ta yadda komi a kawo mata.
Kawo mata, eh.
Akwai ƙasan kuma da ta rufe ƙasanta, ba ta yadda komi a kawo mata ba, tana da restriction da yawa. Sai dai me, sai wasu ƙayyadaddun abubuwa. To amma a duk inda ka je da ka samu ƙasa da take buɗe a kullum, gaskiya ta fi ci gaba.
Ta fi ci gaba.
Domin akwai abun da ake kiran shi ma international trade agreement tsakanin ƙasashe. Yanzu za ka ga kamar a Afirka, kamar ECOWAS, suna da trade agreement tsakanin shigan kaya da fitan kaya tsakanin ƙasashen ba tare da wani haraji mai yawa ba. Akwai wannan. Kaga kamar yanzu America suna da shi, North America, na mance sunan kungiyan su, North American Trade Agreement me ne, na mance gaskiya. Suna da shi don su sun eliminating ma duk wani haraji ko kuma tariff a tsakanin su.
Sun yafe.
Kamar yawwa, babu shi. To wannan zai sa ne ya su ya zamana ya ka ga America ka yi noman ka, amma da ka je misali Mexico ka sai da shi ba tare da wani doka ba ko wani takuri ko an karɓa wani abun nan.
Wato ko kuma
Haka shi ma na can in yayi haka zai zo nan. Saboda haka trade agreement din ne yana da matukan amfani, tare da cewa yana da ɗan matsaloli in mun fuskata kamar fannin tsaro da wasu abubuwa daban, akwai ɗan matsaloli. Amma dai a economy, in dai ci gaban tattalin arziki ne, ya fi. Fannin tsaro kuma ƙasa ta kare kanta, ta kula da abin da za a kawo.
kare
To Malam Mujahid, kamar ta yaya sana'a take taimakawa tattalin arziki na ƙasa?
Na'am. Na'am, sana'a tana taimakawa tattalin arziki na ƙasa idan mun duba tsarin yadda shi arzikin ke juyawa. Domin akwai wani abun da ake kiransa shi ma dai a abun nan ɗin economy, akan ce masa circular flow of income. Shi circular flow of income, akwai abun nan irin kamar yanzu da ka samu akwai sectors na economic, akwai two sectors, akwai three sectors, akwai four sectors. Akwai masu group biyu, akwai masu group uku, akwai masu group huɗu. Mai group biyu shine tsakanin mai household da kuma mai company, firm kenan. Yanzu kaga kamfani tana da bukatan ma'aikaci.
Eh, haka ne.
Kai kuma household, kai consumer kenan.
Kawai kai siya kawai ka ci
Ya mu yawa mai saya ka ci, ka yi amfani da shi. Kai kuma kana bukatan kayan da kamfani za ta yi. To a wannan lokacin circular flow of income a two sectors, ka gane, zai zamo me da ka yi aiki wa kamfani, kamfani ta biya ka.
Ta biya ka.
Kuɗin da ta biya ka, sai ka sayi abin kamfanin ka ci.
Ka ci.
Ka gane ai.
Ko kuma dai a rage muku farashi ku ma'aikata.
A'a, shi wannan dai income ba wani maganan farashi.
Ka daina ɗaukan kanka a ma'aikaci, ka ɗauki kanka kawai consumer, kai mai ci ne.
Mai ci ne.
Sannan kuma kai ma'aikaci ne. Dole abin da aka biya ka albashi, wannan abun ne fa za ka yi amfani da shi wurin me?
Saya ka.
Wurin saya da sayarwa. Wannan two sectors kenan. Sai three sectors, sai a samu me ya shigo ciki, shine savings. Ka gane? Domin shi ma savings yana da amfani, domin yakan sa kamar investing kake yi, kuma kana taimakan kanka ne a gaba. Kila kana da iyalai da yawa, kar ka yi dogara da abin da kake samun yanzu duk ka cinye shi, nan gaba zai iya ma amfani. Domin nan yanzu in kana da yara biyu ne, nan da shekara 5 kila sun zama huɗu.
Sun zama huɗu ƙwarai.
Ko ba gaskiya ba? Yanzu ba sa makaranta, gaba za su shiga. Sun gama firamare, da aka samu sakandirin ya fi firamare tsada.
Haka ne.
To shine halin ajiya yana da kyau.
Ajiya, tattali.
Economically, eh. Ka ɗan rage wani abun, ka duba iya abun da za ka yi amfani da shi, ka ajiye sauran. To shi ma wanda ka ajiye din saving, shi ma fa zai shiga circulation. Yanzu ya zamo three sectors kenan. Yanzu da kai aiki wa kamfani, kamfani ta baka kuɗin, yanzu ɗaya kuɗin zai koma ma kamfani, ɗaya kuɗin kuma fa zai koma wa savings.
Saving, haka.
Ka gane? Shi kuma savings, daga savings sai me? Sai investment.
Sai investment.
Domin duk kuɗin da ka ajiye shi a banki, to juya shi ake yi.
Haka ne.
Daga saving kuma sai a buɗe four sectors, sai a buɗe investment. Investment kuma ya koma kamfani. Ka gane?
Ina jin ka.
Wannan ya zama na three sectors.
Three sectors.
Four sectors kuma ya gwamnati ta shigo ciki. Idan gwamnati ta shigo ciki, sai ya zama na kamfani za ta ba wa gwamnati haraji. Ka gane? Idan ta ba wa gwamnati haraji, a kai da a baka abun nan, kamfani za ta baka albashi, kai za ka sayi kaya wurin kamfani, Da ka yi saving a banki, kamfani kuma za ta ba wa gwamnati albashi, gwamnati kuma za ta biya ka albashi kai ma a matsayinka na household ka mata aiki.
Kamfani.
Yanzu kaga an samu akwai ma'aikatan gwamnati, akwai ma'aikatan kamfani.
Kamfani.
To yanzu abin da za ki duba tasirin wannan sana'o'in zuwa ga gwamnati shine yanda asali da sector biyu ne, daga ku sai kamfani. Yanzu ya zamana akwai haraji da gwamnati take karɓa akan wannan sana'an da kuke yi. Kenan gwamnati ta fa'idantu. Kuma ko shago kike da shi a anguwa ne, a kasuwa ne, akwai lokacin da za a zo a ce ana son haraji na gwamnati. Idan harajin nan ₦1,000 aka karɓa ko 500 500, to ki irga shaguna nawa ne a local government din.
To Malam Mujahid, kamar menene partnership a kasuwanci, kuma sannan shi wannan partnership din daga me yake farawa?
Partnership a kasuwanci shine kasuwanci ne da mutane za su haɗu su yi, wanda yawansu bai wuce daga ɗaya zuwa uku ba, shine partnership. Amma akwai masu cewa har kusan zuwa 10 ma duk partnership ne.
To menene mahimmancin shiga shi su ainihin masu suka yi haɗin gwiwa kenan.
Yana da yana da mahimmanci sosai. Haɗin gwiwa a partnership ba a yanzu in kin lura duk wannan su private limited company din, in kin duba su duka partnership din ne ake yi, haɗaka ne.
Haɗaka, eh.
Haɗaka ake ce musu.
Ko
Shi ma'anan partnership din yana da kaso guda uku. Akwai abin da ake ce mashi single partner, akwai abin da ake ce mashi active partner, akwai abin da ake ce mashi nominal partner. Shi single partner yanzu kamar me partnership din aka haɗa, amma mutum ɗaya ya fi kowa jari a ciki. To riban da za a zo in an samu a wannan business din, da a raba ne according to yawan jarinka. Idan kai shares ɗinka miliyan 2 ne, wannan miliyan 1, to in an samu riba, mai miliyan 2 yana da kaso 2, masu wancan su suna da kaso ɗaɗɗaya.
Kaso mai tsoka kenan.
Haka in su uku ne, haka in su huɗu ne.
Kowa dai abin da ya sa a ciki.
Yawwa, akwai kuma active partner. Shi kuma active partner, su partners ɗin, shareholders ɗin da suka ba da kuɗi ake abun, da su zo kuma su yi participating a aikin. In gane ai? Za su yi participating cikin aikin, wani manaja ne, wannan group manaja ne na kaza. Kin fahimta ai?
To kamar shi wannan partnership ɗin.
Za su yi aiki a ciki, da a ba su albashin ma'aikata, kuma in an gama riban kamfani kuma nasu ne. Nominal partner kuma shi ba lallai ya aiki a ciki ba, sai dai sunansa ya dinga abun nan. Yanzu kaman Alhaji Aliko Dangote, kusan kaga ya Dangote Group ne.
Group ne.
Kusan akan kira shi nominal partner, tunda shi he is not active in that business. Shi kawai ya zamo me Kamar proprietor ne na business din, na kula da shi ne kawai, amma baya cikin masu abu nan.
Eh, eh, shine
Shi ya zamo kamar chairman ne na na group ɗin haka.
Chairman shugaba kenan.
To kamar shi wannan partnership ɗin, menene mahimmancinsa haka?
Muhimmancinsa shine gaskiya yana samar da aikin yi na ɗaya, kuma akan samu riba a jikinsa.
Yana
Sannan asara in ta faɗo ba a
Kan kowa ta faɗa.
dukanku,
kan kowa ba, a kan mutum ɗaya take ba.
Eh, kan kowa ta faɗa kenan.
Yauwa, sannan akwai limited liability.
kowa da
Yanzu kamar yanzu partnership ɗin, idan kun buɗe kamfanin, kun yi rijista da gwamnati, za ku buɗe kamfani da jari kaza da kaza da kaza. To gwamnati za ta ba ku doka. Shares da za ku saya kar ya wuce kaza.
Hannayen jari kenan.
Hannayen jarin kar ya wuce kaza. Bashin da za ku ci kar ya wuce kaza.
Kaza, eh.
Saboda me? Da ko an karyan dai ya zamana dai abun ba zai yi muni ba.
Eh.
Eh, ƙwarai da gaske.
Domin gwamnati takan yi wannan tsarin ne kada wasu azzalumai su samu dama. Mutum kawai ya zo ya ce ya buɗe kamfani, ya ta tara kuɗin jama'a, ya ta tara kuɗin jama'a, daga ƙarshe a ce ya karye.
Eh. Ya karye.
To Malam Mujahid, kaman a ƙarshe wane kira za ka yi ga matasa waɗanda ba su da aikin yi?
Yauwa.
Wane kira za ka yi a gare su?
Wallahi kiran da zan yi ga 'yan uwana matasa, musamman ma waɗanda ba sa da aikin yi, shine mu yi haƙuri, mu daure, mu fito mu nema na kanmu. Domin su kansu shugabannin nan da ka gansu yanzu suke mulki, farkonsu ba haka suka fara ba.
Ƙwarai da gaske.
Babu wanda tun na yaro a gidansa aka ce shi gwamna ne, bai ma san zai zamo ba. Ya bugi nan ne, ya bugi can. Wani ma in ka aka ce wai akwai wani magana da Turawa suke yi wai mene, "Every successful person has a failed story."
Tabbas.
In dai mutum ka ga yayi nasara, to in ka ji tarihinsa sai ka ga ashe fa ya sha wahala, ko ba gaskiya ba?
Nasara to gaskiya. An yi gwagwarmaya kenan.
Sannan akan ce irin man jadda wajada, ko ba gaskiya ba?
Wajada, eh, ƙwarai da gaske.
No struggle, no success. Sannan ko a addini ma, ko ba gaskiya ba, ko a addini, yani ba zai yiwu kawai ka yi tunanin kana zanne kawai Allah dai baka abin da kake so, ko kuma dole sai ka tashi.
Za ka samu ba.
Hatta aljanna in kana so ka shiga sai ka yi aiki, ko ba haka ba?
Eh, ƙwarai da gaske sai ka yi ƙoƙari ƙwarai.
Ayahsabul insanu an khuliqa, mene ayan nan?
Ai, ai, taraka suda.
Suda, an yutraka suda, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu zawjayn dhakara wal unsa, har zuwa dai ƙarshe.
Min maniyyin yumna kana alaƙatan fasawwa zawjayn zakara wal unsa.
Almuhim dai ba a bar ɗan adam haka ba. Sannan in kai aiki, hal jazaa'ul ihsanu illa al husna liyajziya allazina asa'u bima amilu wa yajziya allazina ahsanu
Illa al-ihsan.
Bil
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 husna.
husna.
husna. Dole dai innal ladzina amanu, sai ka ji an ce wa amilu salihati, sai ka ji an ce lahum ajrun ghairu mamnun, ko ba gaskiya ba?
Salihati, ƙwarai da gaske. Haka, eh, ƙwarai da gaske.
Saboda haka ko aljanna in kaga ka same shi ka dage.
To.
To masu.
Saboda haka kiran da zan yi da matasa na ƙarshe, mu yi haƙuri, mu daure, mu cire ƙyuya da gajiya, mu zo mu nema na kanmu da kuma kyakkyawan niyyan Allah ya taimake mu.
To Malam Mujahid, gashi kuma lokaci yana ɗaga mana hannu. Gashi kuma ka shigo cikin bayani sosai.
To, za mu ce masu kallo Fatima to su kasance da tashar New Africa TV Hausa don bibiyar waɗannan shirye-shirye masu ƙayatarwa da kasuwanci da matasa da sauransu. Masu kallo da sauran tashar New Africa, wannan shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa kenan ya zo muku daga nan tashar New Africa TV. Za ku iya bibiyar mu kuma ta hanyar sada zumunta na zamani kamar su Facebook
Facebook, YouTube, Twitter da ma Instagram.
da ma Instagram.
Malam Mujahid, sai a yi sallama da masu kallo.
To masu sauraro, sai mun sake haɗuwa karo na gaba don ci gaba da wannan shiri insha Allah. Jazakumullahu khair.
To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirinmu, sai kuma ku tara lokaci na gaba in Allah mai kowa mai komai ya amince.
Amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ike faɗa haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗa haka da sai ku ƙaryata ni. Amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ike faɗa haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗa haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana.
A ɗaki guda ka kan kwan, a kayan gado guda ɗaya, haka nan wanda bai da komai gida guda za a iya kwana, a ɗaki guda ikan kwan, a gefe guda ikan kwan, a kayan karauni falle, to yan gari ya waye ta nan daga danganta kan ku daidai. In ba ku ɗan misali, kai mai akwai ka gane, in kana takamar akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, ai da an gano ka sai a ce na ya taɓu. Sai dai ka sa guda ɗai, haka nan wanda bai da komai, shi ma isa guda ɗai, matuƙar in yana da hali, to malam idan ka duba ta nan da ka danganta kan ku daidai.